Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kuma shirin Ana Wata ga Wata shiri ne wanda muke gayyato muku masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki da masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, domin mu kawo su wannan teburi mu tattauna da su akan abin da ya shafi Najeriya da ƙasashen a Afirka, a wasu lokutan ma har da ƙasashen nahiyar Turai. A daidai wani lokaci a wannan shirin namu ya yi babban kamu na babban bako wanda muke tare da shi, Janar Ibrahim Sani mai ritaya, wanda yake kuma shugaban ƙungiyar ki ko kuma rundunar kishin jihar Kano ta RKK, mai rajin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma tallafawa matasa da kuma ganin cewar ta kawar da dukkanin wasu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da faɗe a faɗin jihar Kano. Janar, barkamu da shigowa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum jama'an mutan Kano, barka da warhaka. Alaikum salam.
To, masha Allah. Da janar, kamar yadda na labarta, wannan shiri tabbas ya yi gamdakatar da gayyato ka ciki a matsayinka na masanin harkokin tsaro, wanda kuma aka yi gwagwarmaya ta faɗi tashi da dukkanin wasu abubuwa waɗanda da ka danganci tabbatar da tsaro da daidaita rayuwar matasa da samar da zaman lafiya a jihar Kano. A shirin Ana Wata ga Wata, kamar yadda na labarta, shiri ne wanda zaka ga wani abu bai kau ba, wani abu ya faru. Yanzu dai kiyasin da ake, akwai sama da mutane miliyan 100 da wani abu a Najeriya wanda suke fama da kuncin talauci da matsin tattalin arziki da makamantan irin haka. Ba a kau da irin waɗannan matsalolin ba, sai gashi kuma matsalolin tsaro na ci gaba da faruwa, musamman gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke karatuwa. Janar, a matsayinka na gogagge waɗanda wannan abubuwa ne wanda kun kalle su ta kowace fuska, me kake ganin yake haifar da waɗannan matsaloli na tsaro, musamman a yankin arewacin Najeriya?
To, wannan tambaya mai kyau ce, kuma tana da manufa wanda masu saurare in suka tsaya suka ji, kuma hukumomi da shugabanni suka ji, za a iya shawo kanta.
Masha Allah.
Harkar tsaro, yawanci mutane sun ɗauka kawai ta ɓangaren soja, 'yan sanda da kuma masu sa kayan sarki. Ba haka ba ne. Harkar tsaro tana da abubuwa ƙarƙashinta da yawa. Komai ma yana ƙarƙashin tsaro.
Yana ƙarƙashin tsaro.
Ko ruwan sha in babu, yana ƙarƙashin tsaro. Abinci babu, akwai magana tsaro. To amma yanzu tsaron da muke fama da shi shine wanda yake kawo barazana ga rayuwarmu da kuma dukiyoyinmu.
Dukiyoyin al'umma.
Sosai. To, in ka duba, akwai abubuwa daban-daban wanda suke ko kuma suka taso yanzu. Yanzu kaga kamar tattalin arziki. Yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo cikas ga tsaro.
Tattalin arziki.
Sosai. Wato abin da ake kira turanci economy. To, in economy bai yi ƙarfin da zai ba wa mutane da yawa aiki, to sha maka Allahu, za a ga yawanci a kan ɓangaren samari ma za a samu samari da yawa waɗanda ba su da aikin yi. Wasu sun gama makarantar, in sun tashi da safe ba wajen zuwa, ba abin yi. In ka zaunar da yaro mai ƙarfi a jikinsa da sauransu, ba shi da abin yi, ba shi da kuɗin kashewa, talauci kenan.
Talauci.
Tunda economy, tattalin arziki ya yi ƙasa, ga talauci, ga rashin abinci, ga kuma rashin abin yi, to zai fara sake-sake. 'Yan iska.
Kuma duk shi yake haifar da rashin zuwa makaranta da
makaranta. Da makaranta. To, tattalin arziki bai ba, wasu ba za a iya biya musu kuɗin makaranta ba ma. To sai ka ga yaro in ya tashi haka ba abin yi, wasu za su zo sai su ce, a ka zo mu je, in ka ɗan sha wani abu sai ka ji ma daɗi, za ka ga ba wuya lokaci ya tafi da sauransu. Yaro zai je ya fara, in ya fara to sai ya shiga jikinsa, sai ya ga cewa to wannan abin da zai dinga yi zai dinga ɗauke masa kewa. To ko kaga wannan, duk al'ummar da za ta ba haka ko kuma ƙasar da za ta ba haka tana cikin babban bala'i, don waɗannan yaran in suka rasa kuɗi siyan abin da zai sa su maye da sauransu, tilas su je su kwata.
Za su bi kowace hanya.
Hanya su kwata. To kaga wannan mun sa rashin aikin yi da talauci a wajen tattalin yawa tattalin arziki.
ɗaya daga cikin abu ɓangaren tattalin
Sannan kuma yanayi ya yi zafi yanzu da yawa, duk inda ka je mutane kuka suke.
To.
Na'am, matsin rayuwa kenan.
Matsin rayuwa ba kamar talaucin daidai shi ya kawo, da rashin abin yin, da kuma tsadar rayuwa.
Rayuwa.
To kaga ita ma wannan duk suna cikin ƙarƙashin tsaro. Tilas a san yadda za a yi a sassauta wa mutane. Ba wai zuwa a ce an ba da 'yar shinkafa kwano 5 ba ko wannan ba zai ba.
To me ya kamata a yi?
Gwanda a nuna mutane yadda za su nemi na kansu. Sannan in ka duba kuma a wannan economy ɗin da muka faɗa, wani babban abu da mutane in suna magana a cikin tsaro ba sa lura, suke manta da shi, rashin wutar lantarki.
Suke manta da To fa, wata sabuwa.
In babu wutar lantarki, ruwan da za a sha ma ba za a iya famfansa ba. In babu wutar lantarki, masana'antu da ma'aikatu ba za su yi aiki ba. In babu wutar lantarki, a makarantu musamman na wajen yin kimiyya ba zai yi ba. Abubuwa suna nan da yawa in ba wutar lantarki. To mutane sai su yawanci ba sa saka wutar lantarki a cikin magana ana magana tsaro, wanda shine kamar ƙarshen bayan ƙasa.
Wutar lantarki.
Wutar lantarki.
Saboda za a samar da masana'antu.
To Me za ka iya yi in ba wutar lantarki yanzu? Babu. Ko abincin da za a niƙa ka ci babu. Za a koma niƙa da dutse ne?
A koma da.
Da ba zai yiwu ba. Mutane an yawa. Akwai a kiyasin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar, in akwai yawan mutane kaza, akwai yawan wutar lantarkin da ya kamata Suke buƙata.
suke buƙata.
To a nan yanzu kama a Kano mutane nawa ne? Sannan kuma
Ana da miliyan 20 da wani abu.
To in ma aka je a turance, zambar dubu nawa na wutar lantarki ake turo Kano?
Megawatt.
Shine zambar dubu, shine mega din. Yes. To kaga akwai matsala a nan. Ma'aikatu duk sun mutu, babu wajen aikin. Ko wajen ɓangaren lafiya ma, asibiti in ka je wani zubin zaka tausaya marasa lafiya. Kamar yadda ake zafin nan, in ka je zafin ma sai ya kashe mutane, da kuma cututtuka su yaɗu da su sankarau da sauransu. To in ka duba kaga wannan dai yana cikin tattalin arziki.
Tattalin arziki.
To yanzu sai mu je kuma siyasa. Ita kuma siyasan nan ita ta kawo ragargajewar tattalin arziki.
Ita siyasa.
Ita ce, tunda yawanci mutanen da suke shugabanci a ɓangaren siyasa duk masu ɗiban kayan mutane su tura aljihunsu.
Ba su yi wa mutane aiki ba.
Ba yawanci inda ana aikin aida ba za a ga abin da muke ciki yanzu ba. Inda an samu tsayayyu kamar a ce irin na ƙasashe kamar su America da su China. China yaushe ta taso? 1949. Tsakaninmu da su shekara 11 samun yanci.
Ya samun yanci.
I to amma yanzu China tsakaninmu da su ya kai shekara 1000.
Ta ɓangaren
Ta ɓangaren tattalin arziki da kimiyya. China tana aika kumbo zuwa wata. China tana aika kumbo wanda za su je tauraro da ake cewa Mars. Mu me za mu ko kuda ba ma iya kaiwa sama da ta kai kilomita 30. Wannan a ce ma kimiyya ne. To in ka duba masu siyasanmu ba sa zama su duba, ko kuma in suna neman mulkin, menene zan yi wanda in na tafi za a yi ta tunawa da ni ta hanya mai kyau?
Kamar yadda ake tuna mazan jiya.
Shine. To za ka ga in an zo, aini ne wane, na yi kaza, na yi kaza, an saci kuɗi da yawa, an kai ƙasar waje, an gina gida mai kyau, makarantu ba kyau, asibitoci ba kyau, yara ba aikin yi da sauransu. To kaga siyasa ita ta kawo karayar tattalin arziki, don duk yawancinsu ba wanda za ka ɗaga wanda ba shi da kashi a gindinsa. Dukkansu dukka. To kaga wannan tilas sai mun canja siyasar mu. Da kai kuma maganar 2027, in ka duba za ka ga cewa harkar rashin tsaro ta ɓaɓɓako a yanzu, ta taso sosai, kuma ana kyautata zaton cewa wanda suke assasa wa'annan abubuwa akwai wasu 'yan siyasa da suke wannan don su nuna cewa gwamnati ta kasa, gwamnati mai ci. Wannan a tsakaninsu haka aka yi wa Jonathan sanda aka saci yaran nan, aka zo aka ce ya kasa, ba kaza ba kaza, har ya zo abin ya masa illa na Chibok.
Chibok.
Daga Chibok sai kuma wannan garin a Yobe ko Dapchi. To sai kuma na Niger, ga sunan dai kala-kala.
Kala kala.
To Kaga wannan siyasa ce, ɓangaren siyasa zai kawo nan. Sannan kuma 'yan siyasa sun zo da wata aƙida na wannan ko ya yi min dabanci ko ya yi min ɗauki wannan nauyi da sauransu, tilas a biya musu bukatunsu.
Na'am, ta yaya kenan?
Ta wajen ba da aiki, ta wajen yin kwangila, ta wajen samun wasu hanyar da za su samu kuɗi da sauransu. Yanzu kamar a 'yan siyasa yanzu, in a ce za a saka kamar shugaban soja ko na sama ko na ƙasa ko kuma ma na immigration da sauransu, sai an duba an ga ko kai ɗan uwa ne, ko kai kuma akwai ɗan uwanka wanda yake party da sauransu. Ba za a bi ƙwarewa ba.
Ƙwarewa, na'am.
Na aikin ba.
Ana duba dai kusanci.
Kusanci ne kawai da 'yan uwantaka da kuma wasu abubuwa, ko addinin mu ɗaya ko kuma ƙabilan mu ɗaya da sauransu. To wannan yana da babban bala'i a tsaro. Ba a yi wa tsaro haka, ba a yin siyasa a tsaro. In kai wannan shukar, sai ta fito ma da bala'i fiye da dubu.
Kana ganin a Najeriya ana irin haka kenan?
Haka ake. Za ka ga wasu wanda tun daga makarantar horo ba su taɓa nuna wani ƙwazo da ƙwarewa ba, har suka zo suka fita, har aka zo wasu ma za a je bakin daga za su je su ɓuya su gudu, ba za su je ba da sauransu. Amma aka kai wani mizani, sai ka ga su ne za a zo a ce an ba wa shugabanci, bayan ga ko da 'yan ajinsu ne wanda in suna magana ba su isa su magana ba nan da sauransu. Amma su da yake sun san wani kuma sun san yadda za su lashi kafar mutane da sauransu, su ne gidan wannan, su ne gidan wancan, ba abin da ba za a iya sa ba za su yi ba. Za a ce a ai suna da biyayya, su za su. To tsaro ba ma haka. Duk sanda ka saka abin da ba daidai ba, sai ya fito ma da dubu ba daidai ba. Tsaro kenan.
A guda ɗaya.
A guda ɗaya, kamar dawa ce ka shuka ƙwayan nan ƙwaya ɗaya, abin da za ta fita ya kai dubu. To haka za a yi ta girbar abin da aka shuka, kuma abin da aka yi wannan shuka shi muke ta girba har yanzu, sai dai in sun canja. Wato akwai matsala a wajen tantancewa da ba da mukami a harkar tsaro.
To Janar, bari mu baka ka ɗan numfasa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, muna tattaunawa da Janar Ibrahim Sani mai ritaya, shugaban rundunar kishin Kano, wanda kuma muke tattaunawa da shi akan abubuwan da ke haifar da rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Cimadala, barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu a cikin wannan shiri, muna tattaunawa da Janar Ibrahim Sani mai ritaya, shugaban rundunar kishin Kano wadda ake mata da lakabi RRK, kuma wanda muke tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi tsaro da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin warware wannan matsala, musamman a yankin arewacin Najeriya wanda ya shafe shekaru da dama yana fama da waɗannan matsaloli. Janar, barkamu da dawowa.
Sannan ka.
Ka ɗauko bayanai musamman akan rashin, kaman bayananka yadda suka nuna, rashin samun shugabanci na gari da kuma rashin ajiye ƙwarya a gurbin tana daga cikin abubuwan da ya haifar da
tsaro da muke fama da shi ta ɓangaren wajen masu sa kayan sarki. Yanzu kaga kamar maganar da na ta tattalin arziki, a kawo horon da ake yi yanzu, horo na koya dabarar yaƙi da kuma dabarar ko police ne ko immigration ko custom da sauransu. Akwai matsala wajen samar da kuɗin da za a horar da sojojin yadda aka saba horarwa da.
Matsalar za ta faro tun daga ma wajen ɗaukan ma'aikatan. Kaga nan ma 'yan siyasa suna taka rawa.
Kamar yadda kai magana, eh.
Sai ga wani dan yana ko house ko senator, a kamar makarantar horar da hafsoshin soja, watakila ba za a ɗauki mutum fiye da 250 ba. Sai ga je local government ɗinsa ko local government guda biyu, ya kawo mutum 160 a ɗauke su.
Magoya bayan shi.
Magoya bayansa suna da ilimi, karyayyu ne, suna da isasshiyar lafiya ko ba su da ita?
Cancanta, ba su cancanta
ba su cancanta ba. To amma shi ai a wannan in shi ne ya yi aiki, kuma ba san cewa kashe ɓangaren tsaron suke ba, tunda duk wanda, kamar yadda na gama, in ka shuka ɗaya mara kyau a ɓangaren tsaro, sai ya fito ma da dubu. In ka ɗauki wanda bai da isasshen ilimi ma, wanda bai da lafiya, wanda kuma bai da kwakwalwar da zai iya tsayawa ya ce, "Eh, wannan na shiga saboda kishi kuma zan yi yaƙi." To ba wai dan a samar da aiki bane a ɓangaren tsaro kawai. To kaga wannan yana nan. So horarwar da ake da ko abincin da muke ci da na yanzu ba sa samu su ci irinsa.
Da wanne iri ake samu?
Abincin za ka ga abincin da ake yamu ya kusan kamar na hotel da za ka ci sanda kana training. Akwai ka'ida da ake bi na in akwai irin wannan tarzomar tsaron da muke da ita, akwai waɗanda ake kira su na musamman ne, wato Special Operation Forces. Waɗannan in za ka koyar da su, saboda wahalar horonsu, akalla a ƙasar sai an ba su kalori dubu, kilo kalori 3,600.
Shi mai kalori ɗin?
Abincin da in suka ci zai ba su ƙarfi, shine magwajin Na abinci a rana.
Magwaji.
To in aka zo aka samu cewa ba a fara da fiye da 1000, kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Train din ba zai yiwu ba. To sannan kuma samar da kayan koyon yaƙin. A da sanda muna ƙananan hafsoshi, in muka je Jaji course, duk abin da za mu yi training da shi mai rai ne wanda zai yi kisa in kai wasa.
To fa.
To, Shi ne.
wata sabuwa. To na ce ana wata ga wata.
Ana wata, shi ne kaga ta shigo. To kaga a lokacin za mu je za mu yi rawar daji da kuma duk kayan yanda yake a cikin lokacin yaƙi. Amma a yanzu babu wannan, wanda a da sai ka ga halshashin da za ka harba a wajen horarwa da koyon yaƙi, halshashen da za ka kashe yanzu aka ce za a saye su, zai yi wahala.
Saboda me?
Wahala kuɗin.
Babu ne ko yaya?
Shine kuɗin, inda akwai ma, in aka sa contract za a cinye kuɗin ba a siyo kayan masu yawa ba.
Amma kai wata magana ka ce kamar abubuwan da ake haɗa ku ko ku yi training in kun fita irin wannan filayen a ya sha saɓanin yadda yake faruwa yanzu, kamar ka ce abubuwa ne kamar masu cutarwa.
Shi ne yanzu kamar yadda na gama, ba A'a, abin da na ce masu rai.
A, dabbobi ne kenan ko yaya?
Na ce ana kiran su live, masu rai wanda in kai wasa da su za su iya kashe ka.
Masu rai, Kamar su me kenan?
Kamar bam ɗin mota wanda ake, ko bam ɗin artillery. Wani zubin ma kana harbi, harbin da kake da halshashi ne mai kisa. To yanzu ko ba yanzu Da gaske kuma za ku yi, in kai kamar akwai abin da ake ce mota, an kaje in ka jefa in bai tashi ba, za ka buga pipe din, za ka girgiza shi, in bai tashi ba kai za a ɗagowa ka ɗauke shi kamar jinjiri, bayan kuma an yi riga an ɗana shi, za ka je ka kwantar da shi a rami, ka dawo kana addu'a, kana duba, dan in kai tuntuɓe kuka faɗi ko ganin ka ba za a yi ba.
Kaga dan ka ɗauke shi da gaske.
To kaga duk irin wa'annan yawanci yanzu a ƙarfin mu da kuma kuɗin da muke da shi, ba za a iya siyo da dama wanda za a yi koyar da ba.
Wannan
Yawanci in an siya ma yanzu sai dai a ajiye wanda za a yi amfani da shi a filin daga. Ba za babu su da yawa, komai ya yi tsada. To kaga economy ya shigo cikin harka, duk abin suna haɗe ne. In ka taɓo wannan za ka ga wannan. In ka taɓo yanzu kamar in shugaban sojoji yana neman motoci 1000 wanda ya kamata a zuba da abin alasa a bashi sai 100. Kuɗin da za a bayar, in ma an bashi, 'yan siyasa ba za su bashi ya bacci ba. Tilas su zo a nemi a turo wanda zai kawo ko 20 ko 10 can ko wannan can. Kuma duk wanda ya zo ƙarshen ta kuɗin za a sa shi ya kai sau 100 ko sau 200. To kaga abin da za a siyo ko an fidda kuɗin Ba shi da yawa. Siyasa kuma ta shigo ciki.
Amma ina zarge-zargen da ake, Janar? Wani lokaci zaka ga cewar zarge-zarge yana fitowa musamman ga wasu waɗanda ake gani manyan hafsoshi ne na ƙasar, ana ganin kamar su suka hana ruwa gudu, duba da irin kuɗaɗen da ake zargin ana
Wannan ba a rasa ba, amma yawanci abin da nake nuna ma shine in an kawo kayan da yawan da za a yi aikin da su, ai ba za su bata ba. In aka raba kuma za su yi amfani. Amma in aka zo an ce ga kuɗi nan za a siyo, duk kuma inda za su zo turo maka su za a yi, ba za a baka kai abin ma da kake so ba. Kai da aka bawa shugabancin kamar na soja da sauran, ba za a baka kai abin da kake so ba. Tilas sai wani ya so koma wasu kai, sai sun so koma mutane. Kuma bayan da za ka yi, kuma in ka je za a tantance ka, su mutanen ne za a yi. In suka yi suka tantance ka, tilas sai ka biya su. Biya wai ba ka ɗauki kuɗi ka ba su ba, kamar ka ne amma abu tilas sai ka rama.
Sai ka Rama, akwai ramako dai.
Yawwa, ramako. To kaga irin wannan suna kawo matsala. Dan inda na yi ayyuka na gani, na yi aiki a ofis ɗin shugaban sojoji da kuma na shugaban rundunar sojojin Najeriya gaba ɗaya, wato Chief of Army da Chief of Defense Staff, duk na ga waɗannan. Kuma duk waɗannan suna faruwa. Wani zubin ni ne ma zan, tunda ni ba wanda ya tantance ni, ni ne nake zama kamar ba dogarin ba, amma mai kula da fadar.
Shi wannan ofishin.
Yawa, ofishin. In suka zo, wani zubin zan hana su shiga, in ce ba za su shiga ba. In kun shiga ba kwa barin shugaban mai aikin da ya kamata. Za ku je tun safe kuna ta hira, fayil gashi nan sun taru, akwai abin da ya kamata ya ɗauki matakai ya rubuta da sauransu, ba za ku bashe ba. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a duba su, a sarara don a samu lafiyar yin abubuwa. To akwai kuma yanzu in ka duba banda wannan maganar, kaga duk wanda aka hada daga tattalin arziki da siyasa da kuma horo ma.
Horo.
Kaga duk kowanne in ka taɓo za ga ya zaga.
Ya zaga.
Sosai.
Ya zaga.
To sannan kuma akwai wani zubin su irin waɗannan da muke tunkara yanzu ba yaƙi ne na gaba da gaba ba.
Cufa.
Yaƙi ne na sunkuru. Yaƙin sunkuru kuma yana da wahala da yawa, kuma tilas sai aka koyar da irin sojojin da za su yi yaƙin sunkuru, ba yaƙin gaba da gaba ba.
Tufa. Yanzu irin Najeriya abin da take da buƙata kenan, matsalar.
Yawa, a samu wanda za a koyar musu da su yaƙin sunkuru. Kafin na ba aikin soja na kafa rundunar yaƙin sunkurun ta sojan ƙasa. Amma ban daɗe ba na fara dai saka abubuwa a waje, aka zo aka sa wanda suke baya da mu, tilas mu ba aikin da sauransu. To ga irin wannan ma wani zubin yakan kawo matsala.
kashe ƙasa.
Ba a duba cewa yanzu in mun saka wannan, kamar yadda son zuciyar ɗan siyasa zai zo, in mun saka wannan, suwaye da suwaye za su ba aiki?
Gaskiya abin a duba ne.
A duba sosai, tunda akwai wanda suka kware, sun san abin da suke. To amma ka zo ka sa na ba da su, ba zai zauna ya aiki a ƙarƙashin su ba, tunda mu ba kamar farar hula ba ne wanda ka zo kana aikensa, ka zo kuma yana kiran ka, kana zuwa ka kame masa, ba daɗi, ba zai yiwu ba. To shi ma duk ya kamata a ringa duba. Sannan akwai wani zubin su wa'annan ɗin da ake tunkara, kamar yadda na gama, 'yan sunkuru ne. In ka ga cewa yaƙin ya lafa, to wataƙila ka gama da su, ko kuma sun ja da baya ne, suna daɗa ɗaura ɗamara.
Sun ja da baya, sun kwantan ɓauna.
Yawwa, za su to ai duk kwantan ɓauna suke, duk yawancin abin da suke wa sojojinmu yawanci ko su zo lokacin da ba
Ba yawanci gaba da gaba suke ba.
Yawwa, haka. To kaga in suka je, za su je shiri suke. To abin da ya kamata sai ka ɗauka cewa ba kashe su kai gaba ɗaya ba, shiri suke, sai ka bi su. Kuma sannan aka ce ga waje a nan suke, ya kamata a ce to daga nan har zuwa bayan wancan wajen inda suke, a tabbata an share shi.
An share shi.
To in aka yi wannan zai yi kyau.
Domin gujewa barin wani abu.
Wani abu wanda zai taso ya kawo wa mutane cikas. Sannan in ka duba kuma a cikin tsaro, magana ƙwaya tana nan, ta'ammali da kayan maye. Wannan shine wanda ya shafi samarinmu. In sun sha, hankalinsa yana gushewa, za su iya kisa, ba abin da ba za su yi ba. Akwai sanda a Kano nan na ji, tunda ni yawanci ina Abuja, an kashe wani iyalin wani da mata da 'ya'ya, wani ya shiga ya kashe Su bakwai.
su bakwai.
In ba rashin hankali ba da juya ƙwaƙwalwa, ba abin da zai sa mutum ya wannan.
An gaya mana da aka yi bincike, ya je ya sha wani abu, ya je kuma da aka ce shi ya yi ma, ya ce ba shi ya yi ba da sauransu. To kaga sharrin shan ƙwaya. Kuma sharrin shan ƙwaya ba a nan ya tsaya ba, shi ma tsaro ne. Duk wanda ya sha ƙwaya ba zai zama to a lokacin yana da amfani ba. Tunda bayi da kwakwalwar da zai tunani mai kyau.
Ba shi da Tunani mai kyau.
Mai kyau. Ba za ka iya sa shi ya tuƙa ma mota ba. Ba za ka iya sa shi ya je ya tayar da inji ba, ko ya tsaya yana amfani da inji. Ba za ka iya sa shi ya je ya noma ba. Ba za ka iya sa shi ya je ko ya gadi ko wani abu. To wannan yana kashe al'umma. Kaga duk samarin da yawanci suke sha yanzu, in suka sha wannan, ba su da amfani a wannan lokacin.
To Janar, duba da karatuwar lokaci, ka ɗauko bayanai, a nan za mu gintse shirin. Wala Allah in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu samu mu ɗaura, duba da maudu'in da ka ɗauko shi yana da matuƙar amfani a daidai wannan lokaci da ake yawan samun matasa na shiga harkar shaye-shaye. Muna godiya da wannan tattaunawa.
Na gode da kuka bani wannan dama.
To masha Allah, masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan ta cikin wannan tattaunawa da muka yi da Janar Ibrahim Sani mai ritaya, kuma shugaban rundunar kishin jihar Kano wato RKK, wanda muka tattauna da shi akan matsalar tsaro da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance wannan matsala da ke ci gaba da addabar al'umma. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Suna na Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance da kowane makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.